Assalamu alaikum jama'a, barka da zuwa a cikin wannan bidiyo. An jefo ma Nijar wani bom, mu kuma za mu tashi ne mu tarwatsa shi tun kafin ya kasance ya sauka a cikin ƙasar mu Nijar. Akwai wata tasha ta yaɗa labari ta ƙasar Najeriya wadda ita ce ta jefa muna wannan bom, mu kuma za mu tarwatsa shi ne a cikin wannan bidiyo tun kafin ya sauka a cikin jamhuriyar Nijar. Wattan tasha ita ce DW Hausa. Ga abin da suka rawaito a cikin wannan labarin nasu. Najeriya na bin ƙasashen Togo, Benin da kuma jamhuriyar Nijar kuɗin wutar lantarki da adadinsu ya haura naira biliyan 20. Wannan shine labarin da suka rawaito. Sannan suka yi amfani da wannan hoto a matsayin misali, inda a saman shi suka rubuta cewa Najeriya na bin Nijar bashin kuɗin wutar lantarki na sama da dala 5,000. Wannan shine bom ɗin da wannan tasha ta jefa muna a cikin ƙasar mu Nijar. Idan kuna tune, mun ce muku yanzu muna cikin lokaci ne inda ana yaƙi ne na bayanai. A yanzu yaƙi ba dole sai da makamai waɗanda aka sani ba, irin bindigogi da sauransu can. Yanzu yaƙin da ake yi na zamani shine kawai yaƙin labarai, yaƙin bayanai. To mu kuma za mu tashi ne domin ganin cewa muna ƙoƙarin kare al'ummar mu ko kuma abubuwan da aka rawaito akan ƙasar mu waɗanda ba su kamata ba, za mu fito ne mu waye ma mutane kawunan su akan ire-iren waɗannan abubuwa. To a yau ma an jefo muna wani bom daga wannan tasha ta yaɗa labari da ƙasar Najeriya, inda ya nufo mu ne a cikin Nijar. Mu kuma za mu tashi ne domin ganin cewa mun tarwatsa wannan bom a cikin wannan bidiyon namu na yau. Kenan ya kasance kun danna j'aime a ƙasan wannan bidiyo, ku yi partage ɗin shi domin saura su amfana, sannan ku yi abonné akan tasha ta idan ya kasance ba ku yi ba. Bayan mun saurari wannan labari, abin da za mu lura da shi abubuwa biyu ne a cikin wannan bidiyo. Abu na farko, me yasa aka yi amfani da fuskar Nijar domin ba da misali? Wannan kaɗai ya isa ya nuna muna cewa shi dai wannan labarin da wannan tasha ta yaɗa labari ta ƙasar Najeriya ta rawaito, ba wai ta rawaito shi ba ne akan ƙasashen da suka ci bashi, ko in ce ake biyan su bashi na wutar lantarki, kamar irin su Togo, Benin, kamar yadda suka rawaito a cikin labarin. A cikin wannan labarin nasu ba wai su ba ne aka jefa ma wannan bom, face ƙasar mu Nijar. Wannan ne kawai zai tabbatar muna da cewa abin da muke faɗa haka ne, ƙasar mu ce kawai aka nufa da wannan bom wanda ya kasance an jeho mata. Sannan in kun lura, hatta ma hoton da suka yi amfani da shi domin ba da misali, hoto ne wanda yana nuna fuskar Nijar, ba wai fuskar Togo ko kuma fuskar Benin kamar yadda suka rawaito a cikin labarin su ba. To shi a nan menene yasa suke fuskantar Nijar da wannan bom ɗin da suka jefo muna? Wani dalili ne yasa ba za su yi misali da ƙasar Togo ko ƙasar Benin ba akan wannan bashin da suka ce wai suna biyar waɗannan ƙasashe na wutar lantarki, face sai fuskar mu Nijar? Wannan wata tambaya ce wadda za ta tsaya nan a matsayinta ta tambaya, amma ba mu da amsar ta. Abin lura na biyu a cikin wannan sha'ani shine, me yasa aka yi amfani da hoton Baba Tiani wajen ba da misali akan ƙasar Nijar? Shin lokacin da yake mulki ne ƙasar Nijar ya kasance ta ci wannan bashi na wutar lantarki? Idan ba lokacin shi ba ne, me yasa za a yi amfani da hoton shi domin a ba da misali a nuna cewa shi ne ya ci bashi na wutar lantarki a cikin ƙasar mu Nijar? Saboda wanda aka ɗauko aka yi misali da shi, ana nuna cewa shi ne jagora, shi ne yasa aka ci wannan bashin. Alhali bugu da ƙari, lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, Baba Tiani ya hau mulki shi da sauran tawagan shi, a lokacin sai muka ga cewa Najeriya ta yanke ma Nijar wuta a wasu yankuna, saboda ba gabaki ɗayan wutan Nijar ba ce take fitowa daga Najeriya. To sai yanzu kuma gashi an zo ana misali da Baba Tiani, ana nuna cewa shi ne ya ci wannan bashi na wutar lantarki daga ƙasar Najeriya. Shin me yasa wannan tashar yaɗa labari ta ƙasar Najeriya take wannan? Abin da za mu ce a cikin wannan shine, kawai dai ƙoƙarin su shine su fito su nuna cewa Nijar gashi an ci bashi, amma kuma wannan labari bai da fa'ida ko kaɗan. Abin da za mu ce a cikin wannan sha'ani shine, kawai dai an rawaito wannan labari ne sabida a tozarta Nijar ko sabida mutane su ɗauka cewa ai Nijar ta sha cin bashi daga Najeriya abin da danganci wutar lantarki, sannan har yanzu ba a biya ba. Sannan menene dalilin da yasa za a rawaito wannan labari sannan kuma a ɗauki misali akan Nijar kawai, ina ga sauran ƙasashe da su ya kasance har yanzu waɗanda suka ɗauki wannan bashin na wutar lantarki har yanzu su ne suke nan saman mulki, sai wanda shi ba shi ba ne ya ɗauki wannan bashin shine za a zo yanzu a ɗawa mishi dauɗa?